Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo maku magunguna na musulunci da na gargajiya kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma gani na zo muku da wata tsaraba fi sabilillahi. Wato tsarabar maganin zaƙi da kuma sanyi wanda yake haddasawa wato mata fitar farin ruwa ta gabansu. Duk matar da take fama da wannan matsala na fitar farin ruwa, to ga magani. Sannan kuma bai tsaya nan ba, yana amfani ga mace mai ciki. Da zarar lokacin da cikinta ya kai wato kimanin wata 4 zuwa 5, to ta fara amfani da shi wannan taimako. Insha Allahu za ta samu ƙarfin jiki da kuma samun sauƙi wajen renon wannan ciki kafin ta haife shi, da kuma lokacin haihuwa za ta samu sassauci sosai sosai 100% insha Allahu in tana amfani da wannan taimako da zan bayar. Mace mai ciki lalle za ta haihu salon alim cikin sauƙi. Kafin ranar haihuwa nan ta zo, duk za ta fi tsarar da duk wani zaƙi da yake tattare da wato mararta. Duk wani zaƙi da yake ba su wahala wajen haihuwa, to mata ku jarraba wannan, za ku fi tsarar da shi kafin ranar haihuwa insha Allahu, gaba ɗaya za a fitar da shi. Haka macen da take fama da fitar ruwan nan, ko mai ciki ko marar ciki, in ta yi amfani da wannan laƙani, to insha Allahu za ta rabu da wannan matsalar baki ɗaya, kamar cire ƙaya za ta nemi wannan matsala ta rasa cikin ikon Allah. Wannan abu ba komai ba ne ba, zan muku bayanin sa yanzu insha Allahu. Amma kafin nan, idan zuwan ku na farko ne wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Haka kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube, wato YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Kamar kullum, ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. To abubuwan da za a nema a haɗa wannan magani su ne kamar haka, ko na ce shi ne kamar haka, abu ne ƙwaya ɗaya tak. Wato an san soɓo, soɓo rodo fari amma ba jan ba, wanda masu wasu ke kasuwanci da shi suna jiƙa shi ko ana dafa shi ne ko a ɗan kashe tsamin kaɗan a sa mashi siga tare da flavor. To ba shi ba, farin, farin, yawwa, farin soɓo. In aka samu wannan soɓo fari, sai a riƙa jiƙa shi, ba sai ta dafa ba ma, ta riƙa jiƙa shi. Mai fama da matsalar fitar ruwa ko mai ciki da take so ta fitar da zaƙi kafin ranar haihuwarta ta zo, ta rabu da zaƙi, ta haihu salum alum, to insha Allahu a yi amfani da wannan. A dafa wannan ruwan, wannan soɓon, a sa shi daidai misali, ko a dafa ko a jiƙa. In ta ga dama ta jiƙa ma, ba sai an dafa ba. In ya wuni a jiƙe shi kenan, za ta ci gaba da amfani da shi a haka. Ruwansa yana raguwa tana ƙarawa, ruwan na raguwa tana ƙarawa. Ta riƙa shan kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Sau uku a kowace rana ta riƙa shan kofi ɗaya, kofi irin na masu shayi. Yana ƙarewa, yana raguwa, ruwan tana ƙarawa. Da zarar ta ji ya salamce, wato ta ji babu wannan tsamin, to sai a zubar da wannan soɓon. In an ga dama kuma za ta iya, wato in jiƙa shi ta dama, za ta iya dafa shi. In ta dafa shi sai ta wato samo ƙuli-ƙuli da albasa, ta yanka, ta kwaɗa abinta ta ci, domin ana cin sa lafiya lau, ana cin sa. In ta ga dama kuma za ta dafa shi, ta dafa shi sosai ya dahu, sai ta cire wannan tsamin, wannan ruwan sai ta riƙa shan sa. Shi kuma asalin soɓon da ta dafa sai ta riƙa kwaɗa abinta tana ci. Daɗi ne da shi. Na san wasu sun sani, wasu ƙila kuma ba su san ana cin shi ba, amma wasu za su gaskata ni. Daɗi ne da shi sosai in ya ji ƙuli-ƙuli, wato ƙarago da ɗan mai hakan nan, da albasa da magi da ɗan yaji-yaji, to lalle yana ba da ma'ana sosai. Sannan kuma ga magani. To wannan shine taimakon. Kofi uku safe da rana da yamma, safe da rana da yamma. Wallahi za a yi mamaki. Ko namiji ne yake fama da zaƙi, to ya juri shan wannan, insha Allahu zai yi mamaki. Domin ko ɗazun nan muka gama magana da wani bawan Allah wanda ban ma san inda yake ba, duk magana da muke da shi, ina ji ko ɗan wajejen Maiduguri nan ne. Wallahi ɗazun nan muka gama magana da shi cewa Wannan magani da na bashi, domin na masa bayani ne, ban riga na yi bayanin maganin a YouTube ba. Ya tuntuɓe ni ne na sanar da shi wannan taimako, kuma yi wa matarsa ya ce wallahi ta rabu da wannan matsala baki ɗaya. Allah ya ɗauke mata shi, kuma ta jima tana fama da wannan fitar ruwa ɗin dai. To amma kuma Allah ya raba ta da shi kwata-kwata, ta rabu da shi. Amma ta ɓangaren mata masu ciki, na ba da shi, na ba da shi, an ji daɗinsa, an ji daɗinsa, an ji daɗinsa sosai sosai. Don haka ku jaraba, kuma in kun dace ku sanar da wasu su ma su jaraba. Eh, ku share ɗin bidiyon nan saboda wasu su ma su gani su amfana. Ba wai ku kaɗai ku amfana da shi kawai shi kenan ba. Kuma duk maganin da muka bayar ku, idan an jaraba an dace an samu waraka, to ayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka. Nan shine ƙarshen bayanin. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓa ta a lambar wayata kamar haka, wato 08036472402, ko a tuntuɓe ni ta WhatsApp ko a kira wannan lamba. Insha Allahu za a same ni, ko kuma tambaya akan wata matsala da ba a ji mun yi bayanin ta ba, to sai a tuntuɓe mu. Idan Allah ya sanar da mu maganinta, to mu kuma za mu sanar da ku insha Allahu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.